Ya tabbata cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina a wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, bayan jerin ƙungiyoyin guda biyu gabaki ɗayansu sun samu nasara. Idan baka manta ba dai, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia da ci 3-0, inda fitaccen ɗan wasan ta kuma fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya Lionel Messi ya nuna iyakar iyawansa a wannan karawa. Yayin da a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ita ma ta kwaci kanta a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, wacce ta doke ƙasar Spaniya, ƙasar Portugal, yayin da ta dangana wasan kusa da na ƙarshen kuma ta sha kashi a wannan kara da suka yi. Ƙungiyar da ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci tana yunƙurin kafa tarihi, yayin da tuni ma ta kafa tarihin zama ƙungiya ta farko daga nahiyar Turai tun ƙasar Jamus a shekarar 1990 wacce ta dangana wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya guda biyu a jere, yayin da take yunƙurin bin sahun ƙasar Brazil wacce ta lashe gasan sau biyu a jere a shekara ta 2002 a daidai wannan lokaci.